Yana da ta tabbata akwai kuskure, sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah. Sai an zakalkale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi. Wannan bai inganta ba. Wanda ya yi bayani a kai babu kamar Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad. Zaka gani a littafin Zadul Ma'ad yana mujallar na farko shafin 82. Haka nan akwai littafin Ibn al-Qayyim wanda ake kira Tuhfatul Mawdud, wani littafi ƙarami da ya rubuta akan abin da ya shafi haihuwa. In ka dubi shafin 201, ya ce fi khitanin nabiyyi, game da kaciyar annabi sallallahu alaihi wasallam, salasani. Na biyu, anna Jibril khatanahu hina shaqqa sadrahu, lokacin da mala'ika Jibrilu ya tsaga ƙirjin annabi a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake hannun Halimatu Sa'diyya, lokacin da Allah ya turo mala'ika Jibril ya tsaga kirjinsa ya wanke zuciyarsa, a wannan ranan mala'ika Jibril ya wa annabi kaciya. Kaga fahimta ta biyu kenan. Na uku fa, anna jaddahu Abdul Muttalib, kakansa Abdul Muttalib khatanahu ala adatil arabi, akan al'adar Larabawa fi khitani auladihim, Larabawa suna yi ma 'ya'yansu kaciya, wannan tun kafin zuwan manzon Allah. 206 Ibn Qayyim Jawziya ya ba da bayanai yake cewa qad ba'asallahu nabiyyana min samimil arab. Ya kamata ka sani da Allah ya tashi turo annabin mu sai ya turo shi tsakanin Larabawa. Wa khassahu bi sifatil kamal min al-khalqi, kuma Allah ya keɓe annabi ya bashi kamala ta halitta wan nasaba da kuma dangantaka. Fa kaifa yajuzu an yakuna min dhikrihi min kaunihi maktunan mimma yumayyizuhu annabi sallallahu alaihi wasallam yukhassas. Ta ya za a ce kuma an haifi manzon Allah da kaciya ya zamanto kamala gare shi? Da ce innal khitana min al kalimati allati, ai inda zaka dubi alqur'ani da irin tafsiri da malamai suka gabatar, Annabi Ibrahim alaihi salam wanda Allah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, wato yan izala sun raina manzan Allah. In kana neman tatattu makiya manzan Allah sinannu, in ka samu dan izala an gama. Yanzu mutane su sun ɗauka ina wannan ai maganganun duk mun wuce su. Akwai kalman da ya jingina wa manzan Allah, shine nake so in haskawa mutane. Ku tabbatar yan izala tatattu tantiran makiya, amma in ba na haska muku ba, ba za ku ji gane magana. Maganan cewa manzon Allah an haife shi da a shayi, in ma hadisan kun ce ma wada'i ne, mu wannan ba mu da kes da ku. Kuma duk abin da muka karanta shi kuke karantawa. Hadisi dai don uban mutum bai isa mutum ya ce hadisin wada'i ba. Iya dai ka ce da ifi, in ka ce da ifi wasu sun inganta shi. Kuma duk matsalolin addini haka ne. Dukkan matsalolin addini haka ne. Wani ya ce wannan hadisi ya inganta, wani ya ce maka wannan hadisin da ifi ne. Kai ƙarshe ma wannan hadisin Ibn Kasir ma ya ce da yawa daga cikin malamai sun inganta shi. Hatta Ibn Kasir ya ce ya kai matsayin mutawatiri. Kaga wannan ya rigima ya rage naku. Ya rage naku. Wannan duk ba shi ba ne. Saurara yan uwa ku ji wannan sinan ne la'anan ne abin da ya gaya wa manzon. Ya ce wai sai an kakalkale cewa an nuna kamar shi annabi din wani daban ne. Billahi la ilaha illa huwa, abin da ya faɗa kenan. Ku ji, bari in sake danna muku ku ji. Ya ce wai sai an kakalkale Kamar a nuna cewa shi annabi din daban ne, cewa an haife shi da kaciya. Billahi lazi abin da ya faɗa ke. Kaga a nan me yake nuna? Manzon Allah ɗaya yake da kowa. Kuma kes nashi shi ma yana nan, shi ma kes nashi yana nan. Billahi la ilaha illa huwa, sai an kira shi gaban a ko ina yake, shi ma sai an kira shi gaban kalman da ya gaya wa manzon Allah cewa ba shi da albarka. Kaga yanzu wannan kalman yayi daidai da yake da maganan, yana fassara wancan maganan nashi. Wa iyazu billahi. Kaji kalman fa rashin albarka ya jingina wa manzon Allah. Sinan ne la'anan ne mara albarka. Za ku gani kamar ya kumbura, basir ne duk ya kumburar da shi. Idon sama an ce ɗaya ya gani, tun da ya gaya wa manzon Allah wancan kalma bai sake shiga hayyacinsa ba. Gobe ko kai tukunan ya taso. Malam sha sa janabin manzon Allah. La ilaha illallah, mutum ya kiyaye shi. Lawan Triumph ko ba yi masa hukunci ba, shi da kwanciyar hankali, shi da zaman lafiya har abadan. Billahi zai sun yanke. Wannan yana daga cikin karaman manzon Allah, saboda kishin da Allah yake nuna wa akan manzon Allah. Saboda haka bari in sake danna muku shi ku ji abin da ya faɗa.
Da ta tabbata akwai kuskure, sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah. Sai an zakalkale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi. Wannan bai inganta ba. Wanda
Raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Da ta tabbata akwai kuskure, sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya.
sai an zaka an nuna annabi Daban ne.
Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su in zakalkale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi. Wannan bai inganta ba. Wanda
Sai an zakalkale kamar ma a nuna annabin shi na daban ne, an haife shi da kaciya. Kuji ba, wato annabi shi da kamar sa'ansa yake a wajensa. Annabi da kowa ɗaya ne. Wai sai an zakalkale kamar ma an mai da annabi na daban ne. Don girma Allah zan sake maimaitawa ku ji shi sau uku. Ba don yana yi min daɗi ba ne, a don ku fahimci menene nake so in yi magana a kai. Wannan mutane Allah ya sine musu albarka, ba sa ganin girman manzon Allah miskala zarra. Ku sake ku ji.
Da ta tabbata akwai kuskure, sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah. Sai an zakalkale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi. Wannan bai inganta
Ku ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji fa. Wai sai an zakalkale kamar ma a nuna shi annabi na daban ne. Saboda haka annabi da kowa ɗaya ne. Wannan shi ne ake nuna. Shi yasa a wancan kalmar nashi da ya faɗa a shekarun baya, ya jingina wa manzon Allah tambayan da aka kai saye ya ce ai shi ba shi da albarka, balle a nemi albarkansa. Wannan kes yana nan shi ma sabo dal, za a yi renewing nata. Dole wannan kes sai ya zo ya an tise shi. Malam Imam Malik fa, sarkin zamanin kasan Madina fa ya ce ba albarka. Kasa fa, kasan da manzon Allah, kasan Madina fa ya ce me yake nufi ma ba ta da albarkan na noma na kasa. Imam Malik ya ce sai an sige shi daga mukaminsa. Ya ce ya zo ya ce ya tuba, ya ce tubanka ba zai wuce sai ka fito an yi maka bulala. Imam Malik abin da yake nufi ba ta da albarkatun kasa, ma'ana ba a noma abubuwa su sira saboda duwatsu ne da saura. Ya ce kasan da manzon Allah yake kwance a cikin ta kace ba ta da albarka. Imam Malik dan Anas, Imam Malik, Imamu Darul Hijri, ya ce kasan da manzon Allah yake kwance zaka ce ba ta da albarka.
To shi yanzu ba ka san ba fa dungurungum shugaban halittan manzon Allah ya dangana wa wannan mummunan kalma. Yanzu kuma ga abin da ya faɗa, wannan sabodal sabodal kes sabodal wannan. A wannan kadiyar ya faɗi wannan, wai sai an zakalkale kamar a nuna cewa shi annabi na daban ne. Allah ya ce manzon Allah na daban ne. Ya fi ka, ya fi ubanka, ya fi uwarka, ya fi duk danginku, ya fi duk mutanen duniya, ya fi duk annabawa. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan shine abin da Allah ya gaya mana. Aula bil mu'minina min anfusihim, annabi ya fi ka, ya fi ubanka. Shi na daban ne. Mutumin da in ka ɗaga murya a gabansa Allah zai yi deleting din sallah da azumin ka. Wannan annabi na daban ne. Manzo Allah na daban ne. Ya fi lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan annabi na daban ne. Wannan annabi na daban ne. Daga murya a gabansa. Wannan kuma maganan nan ba kai ake gayawa ba faɗan Kwatano na yau. La ilaha illa huwa abokinsa manzon Allah. Cewa wai sai an a kakalkale a nuna cewa shi annabi na daban. Allah ya ce innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulullahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Kaje ka duba munazara da aka yi tsakanin Abu Ja'far Mansur da Imam Malik. Imam Malik yana zaune a cikin masallacin manzon Allah. Abu Ja'far Mansur ya shigo. Imam Malik yana kallonsa. Imam Malik ya ce masa la tarfa sautaka fi hazal masjid. Kar ka kuskura. Wannan fa bayan wafatin manzon Allah fa da shekaru yawa. Saboda a zamanin Imam Malik ne. Ya shiga masallacin manzon Allah yake ce Imam Malik kar ka kuskura ka daga me fa inna Allah subhanahu wata'ala addaba qaumun. Manzon Allah subhanahu wata'ala ya ladabtar da wasu jama'a a cikin wannan masallacin. Allah ya ce musu la tarfa'u ya falazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan fa sai na Abubakar da Umaru ake gayawa ba, ba kai ba. Ta sha sha ɗan iska na yau ba kai da kai ake magana ba, ba kai dan Kwatano yanzu ake ba, da Saidina Abubakar da Umaru ake gayawa. Sun yi ɗan yi hasaniya, sun daga murya a gaban manzon Allah. Allah ya ce kul a hirɗinku a gaban annabi na kuke daga murya. Ya ce to wallahi tallahi zan yi deleting din sallan ku da azumin ku da zakkan ku da hajjin ku da hijirar ku da yake yaken da kuka yi. Sallah irin na zamanin manzon Allah, azumi tare da manzon Allah, hajjin tare da manzon Allah, yaƙin tare da manzon Allah, shine Allah ya ce zai yi delete. Saboda me? Saboda sun daga murya. Kace wannan ba na daban ba ne, wai an zakalkale sai an nuna cewa annabi na ko ji ba abin da ya fita bakin wannan sinanne la'anatullahi alaihi wa nasi ajma'ina. Kuma wai in a ce musu makiya manzon Allah su fara ce wai Allah ya san kana banza. In ana nema tataccen maki manzon Allah number 1 ba su ne wanda rashin masu rashin ladabi ga janabi manzon Allah ba. Baka san kalman da zaka gaya wa halarar manzon Allah ba. Baka sani ba. Yace to sannan ya ce addaba qaumun, sannan kuma ya ce Allah ya yabi wasu kuma a wannan masallacin. Allah ya ce musu innal ladzina yagudduna aswatakum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wanda suka sassautar da muryansu su kuma Allah ya jinjina musu. Wa zamma qaumun, Allah ya zargi wasu da suka kira manzon Allah ta bayan katanga, ya Muhammad ukhrijil lana. Allah ya ce musu innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna. In na daga murya na a gaban ka na daga banza. Ashe a nan zaka gane Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na daban ne, ba irin ka ba ne, Ba irin babanka ba ne, ba irin danginku ba ne, ba irin kabilarku ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasan da za a haife shi ba kasa ba fa. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi. Manzon Allah yana cewa bu'istu min an daga Abu Huraira. Manzon Allah yana cewa bu'istu min khairi quruni bani adama karnan fa karnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi. Zamani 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 sai da Allah ya zaba wa manzon Allah. Zamani fa, zamani fa, ka gane cewa Annabi Muhammadu na daban ne. Zamani sai da Allah ya zaba wa manzon Allah. Ya ce bu'istu min khairi kuruni bani adama, an aiko ni cikin fiyayyen zamanin bani adama, karnan fa karnan, zamani kan zamani. Allah ya dubi wannan zamani bai cancanci manzon Allah ya zo a cikinsa ba, Allah ya wurgi da shi. A dubi wannan zamani bai cancanta manzon Allah ya zo ya fito a cikinsa ba, Allah ya jefar da shi. Hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi, rawahu Imam Bukhari. Hatta sai da na kasance wannan zamanin da na fito shine zamani mafi albarka, shine zamani mafi fici, zamani mafi alkhairi. Sannan Allah ya ce to ka fito wannan shi wannan zamani shi ya cancanta da kai. Wannan fa shugaban halitta. Shi wannan fa shine fa manzon Allah. Garin da aka haife shi duk duniya ba gari irinsa. Da ya koma hijira babu duk duniya gari mafi albarka irinsa. Hatta ya dara Makka. Saboda manzon Allah ya ce duk abin da ka yi wa Makka Allah ka ninka wa Madina sau biyu, in ji manzon Allah. Sannan ittifaqul a'imma cewa duk duniya hatta su Ibnu Taymiyyah suna kan wannan a yanzu inda yake kwance, saboda ka gane albarkan a jikin manzon Allah yake. Manzon Allah inda yake kwance a yanzu ya fi Ka'aba, ya fi al'arshi, ya fi duniya da lahira kaf gaba ɗaya. Wannan shine shugaban halittar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Littafi, littafi sai da aka zaba wa manzon Allah. Littafi, littafi, littafin sa ya fi kowane littafi. Ya ce wannan nakasa ce idan ya fito da shayi, in ji waye. Wannan fahimtarsa ce. Saboda ɗan adam, ‘ya'yan Adamu ana haifansu, kowa ana haifansa da ba kaciya. Saboda haka in an haife shi da kaciya wannan nakasa ne, wannan karya ne. Wannan maganan hankali ma ba zai kama ba. Saboda shi annabi da yake daban ne zai fito da halittansa kowace daban. Idonsa daban yake da naka. Yanzu manzo Allah ya ce yana kallon ta bayansa yadda yake kallon ta gabansa. Duk duniya, duk halittun duniya ta gabansu suke kallo, ba sa kallo ta gaba. Yanzu wannan shikenan ya zamanto nakasa daga manzon Allah kenan. Ya zama nakasa kenan. Ya zama nakasa kenan. Ya zama nakasa kenan. Saboda haka halittar manzon Allah ya fi kowace halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yayi kwana 3 yana azumi. Tunda halittar ku iri ɗaya ne, ba ɗan adam da zai wuce kwana ɗaya bai ci abinci ba, bai galabaita ba. Bai galabaita ba, babu shi. Amma manzon Allah ya ce abitu inda rabbi wa yut'imuni wa yusqini. To kaga wannan ɗabi'ar ya saba wa ɗabi'ar ‘'ya'yan Adamu gaba ɗaya. Shikenan yanzu wannan nakasa kenan. Kaga wannan kalmar da Ibn Qayyim babu sense a ciki. Babu sense a ciki. Dama abin da ake cewa hasa'is ya bambanta halittarsa da ɗabi'unsa ya bambanta da na halittu. Wannan shine abin da ake nuna wa mu'ujiza, wannan shine abin da ake cewa hasa'is. To in dai ya zama halittarsa irin na kowa ne, to ai bai zama, ba shi da bambancin yadda kuka ɗauke shi ɗin. Shi yasa kuke cewa kulinna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Saboda haka ai shi mutum ne a nan kuka jingina. To kai malam ka makaro, ka makaro makiya Annabi Muhammadu gashi nan. Wannan tafsiri ne na Ibn Kasir. Bari mu ɗauko fassarar kulinna ma ana basharun mislukum yau mu gaya wa duniya. Ba da musulmai ake ba, ba da sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu ake ba, ba da sahabbai ake ba, kai ba ma da musulmai ake ba balle muminai. Menene ake nufi? Gashi nan. Gashi nan mu je tafsirin suratul Kahfi. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid.
Rawa Tabarani min tariqil Hisham bunu Ammar an Isma'ila bunu Iyash an Amri bunu Qais al-Kufi annahu sami'a Muawiyah bunu Abi Sufyan annahu qala hazihi akhiru ayatan unzilat bi qawli ta'ala yaqulu ta'ala li rasulihi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi qul li ha'ula'il mushrikin al-mukazzibina bi risalatika ilayhim. Kul, ka gaya musu, wannan kullun ɗaya yake da kulli ya fal kafiruna. Wannan kullun ɗaya yake da kulli ya fal kafiruna. Kul, gayawa, wa ake gayawa? Li ha'ula'il mushrikina, ka gayawa wayannan mushrikai almukazzibina bi risalatika, wanda suke karyata manzancinka, ilaihim, a gare su, ka gaya musu. Allah yana ba da mumine ake ba, ba da musulmai ake ba. Kuma in ka zo dukkanin misliya na cikin Kur'ani kaf gaba ɗaya, in ka ɗauka, kafirai ne suka gayawa, kafirai ne suka gayawa manzanninsu. Wannan kuma da Allah ya ce kul, ka gayawa, ba da musulmai ake ba. Musulmai matsayinsu shine ya yi fallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din tabata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan shine matsayin musulmai. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wannan shine matsayin mu'minai. Amma da Allah ya ce kul, ka gaya musu, ba da musulmai ake ba. Kul li ha'ula'il mushrikina, ka gaya wa, inji Ibnu Kasir, gashi nan, gashi nan. Kul li ha'ula'il mushrikina, ka gaya wa wayannan mushrikai al mukazzibina bi risalatika ilaihim, innama ana basharun mislukum faman za'ama anni kazibun falyati bi misli ma ji'tu bihi. Wanda yake tunanin cewa ni ba manzo ba ne, karya nake yi, to ya zo da kwatankwacin abin da na zo da shi. Kulli ha'ula'il mushrikina almukazzibina bi risalatika ilaihim innama ana basharun mislukum. To abin da Allah ya ce a gaya wa kafirai mushrikai, sai ka zo ka ɗauka cewa ai annabi ma mutum ne. A kai dan iska ne, kai wawa ne, kai jaki ne, baka fahimci karatu. Go back to school, ko ma makaranta. Saboda haka wayannan su ne ba. To wayanda suke da irin wannan wai suna da hanyar da wai za su ɗauko su ce wai wane ya ce kaza kaza, wane ku zo wai kun kai. In muna da kes na Sani Rijiyar Lemo tana kwance, wanda kwanakin baya an kai shi kotu, ya ke je kotu. To muna ba da shawara a ciro shi daga kotu a kawo shi gaban malaman shuhura. Da ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, ya zo ya yi bayani. Akwai kes ɗin Dr. Jalo, akwai kes ɗin shi wannan la'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina da ya jingina wa manzon Allah rashin albarka. Kuma gashi abin da yanzu ya sake faɗa cewa an zakalkale, wai sai an nuna cewa shi na daban ne. Sahabbai ba su taba ganin manzon Allah daidai da su ba. Inda sun kalli manzon Allah daidai da su, ba za su sha jininsa ba, ba za su sha bawalinsa ba, ba zai yiwu ya yi kaki ya tofa su ɗauka su mulmule jikinsu da shi ba. Ba zai yiwu sun yana alwala suna kokuwa, suna kokuwa don ruwan alwalan manzon Allah ya taba jikinsu ba. Inda sun ga cewa annabi mutum ne kamar su, ba za manzon Allah ba zai yi aske gashinsa ya ce a raba wa sahabbansa ba. Ana wai ce to me gashin ka zai mana haka za su ce. Amma da yake sun san annabi ba mutum ne kamar su ba, sun karɓa sun ajiye. Har Khalid bin Walid cikin wannan ninsa ya sa, cikin hulan kambensa ya sa, hulan kambensa ya sa, saboda me? Saboda da shi yake nasara. Matar manzon Allah ta ajiye sahabbai da 'ya'yansu in sun yi rashin lafiya a ɗauko a zo a sa.
Wa mara lafiya in ya jike a bashi ya sha ya warke. Haka rigan manzon Allah suke yi. Wannan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bari mu sake sa sinanne la'anannu ku ji irin kalmar da ya faɗa.
Da ta tabbata akwai kuskure, sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah.
Sorry.
Sai an zakalkale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi, wannan bai inganta ba.
Da Allah ku ji wannan kalma mummuna.
Da ta tabbata akwai kuskure, sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah. Sai an zakalkale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi.
Inna
Da ta tabbata akwai kuskure, sai mu roƙa wa malamai gafara, mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah. Sai an zakalkale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan.
lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji ba wai sai an zakalkale kamar ama a nuna shi annabin daban ne. Shi kuma manzo Allah da bakinsa ya faɗa, inni lastu ka hay'atikum. Ni ba kamar nake ba, da bakinsa ma ya faɗa shugaban halitta. Ya ce ni ba irin ku ba ne, inni lastu mislakum, inni lastu ka hay'atikum. Duk riwayoyin sun zo. Amma ga wani la'ananne yana cewa wai sai an zakalkale an nuna cewa kamar shi annabin daban ne. La haula wala. To kaga wannan shine fa irin ganin da suke wa annabi. Annabi ba kowa ba ne, annabi ba komai ba ne, shi da kowa ma ɗaya ne. Shi yasa a wancan tambayan da kai, wancan tambayan da a garin nan ya faɗi wannan kalmar ba, a Adamawa ya faɗe ta ba, lokacin ana ɗauko shi a kawo shi wa'azin Ramadan. A nan ne fa wani ya yi masa tambaya. Sinan ne la'anan ne ya ce mutumin ya tambaye shi ya ce yanzu abin da akramakallahu za a iya mutum cewa a cikin addu'ansa idan ya gama ya ce Allah ya biya masa bukatunsa dan albarkar manzon Allah. Wannan shine tambayar da aka yi masa. Ya ce ai wa iyazu billahi, ya ce ai ba shi da albarka. To gashi nan ƙasar Madina a zamanin Imam Malik wani sarki ya ce ƙasar Madina ba ta da albarkatun noma. Shine ma abin da yake nufi. Ya ce kasan da manzon Allah yana kwance kace ba albarka. Ya ce a cire shi daga sarautansa. Ya ce ya tuba a yafe masa. Ya ce tubanka guda ɗaya ce sai ka fito an zane ka a bainar jama'a. To yanzu sukutum shugaban halittan gaba ɗaya ya ce babu albarka. Yanzu kuma abin da ya sake maimaitawa sabo ya ce sai an zakalkale an nuna ma kamar annabi wani na daban ne. Shi saboda haka annabi ba na daban ba ne a wajensa, annabi ba special ba ne a wajensa. Amma gashi na a yanzu Sani Rijiyar Lemo da su Ibnu Taymiyya na daban ne a wajensu. Har ma in ka ga Ibnu Taymiyya zaka ji kwarjini ya kama ka, zaka ji tsoro. Sai suka kwatanta manzon Allah da Ibnu Taymiyya. Maimako a kwatanta Ibnu Taymiyya da manzon, suka ce ai manzon Allah ma yana da irin wannan kwarjini na Ibnu Taymiyya. Haka Sani Rijiyar Lemo ya faɗa. Wannan sai nan Allah ya mana maganin su. Kuma wallahi tallahi shi yasa dukkan su ba sa farko mai kyau, shi yasa ba sa ƙarshe mai kyau, shi yasa bayan su yake lalacewa. Subhanakallahumma.
Nake so in isar kaman guda uku. Na farko shine sako zuwa gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Lallai jama'a 'yan ɗarikan Tijjaniya hankalinsu ya tashi, kuma an nemi a harzuka su game da wani sako na petition da aka kai akan Maulana Shehu Mansur, wanda ni kaina na samu kira daga jiya zuwa yau wanda ba za su irgu ba, adadin gungun al'umma daga Zaria, daga Lere, daga Igabi, duk wannan local government din, matasa 'yan Tijjaniya masoya manzo Allah sallam, yaya za a yi kowa a rubuto petition domin a je a kai karan waɗansu daga cikin Wahabiya wanda su ma Ana da tabbacin sun ci zarafin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lallai wannan abu da ke faruwa wani abu ne wanda yake in an buɗe ƙofar, wallahi ba a san ranar kulle ta ba. To albishirinku ya ku ƴan uwa masoya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sani tun safe ban zauna ba. Na je Zaria, na je gidan gwamna, duk dai mu bi diddigin yaya wannan lamarin yake. To ku kwantar da hankalinku, masu shirin rubuta petition ku ɗan dakata, duk wanda yake da niyyar rubuta wani petition ya ɗan dakata. Ya muna kan gudanar da bincike akan waɗansu abubuwa insha Allahu rabbi, kuma mun sama labarai daga ingantattun wurare waɗanda su waɗannan yara da suka rubuta petition da waɗannan matasa a 'yan neman suna ne, kuma sun yi wannan rubutun ne ba tare da izinin shugabanninsu ba. Akwai waɗansu da yawa daga cikin shugabanninsu wanda ba sa goyon bayan su, wanda ba da izininsu ba kuma ba da umarninsu ba. Kuma wallahi al'azim wannan petition da suka rubuta babu abin da zai faru, kuma babu abin da zai gudana, ba don komai ba saboda me? Saboda sun fito ne neman suna, sun fito menene? Neman suna. Saboda haka muna kira ga matasa 'yan Tijjaniya wanda suka shiga wani hali, wanda aka ainihin tunzura su tun jiya muke samun faman kira, ku kwantar da hankalinku. Duk wanda yake da niyyar rubuta petition ya dakata tukunna. Akwai lokacin da in an kawo za mu fito media mu yi kuwa mu gayyaci gangamin al'umma, ku ga yawan mu, ku ga haɗin kanmu, wanda in ya kama a rubuta petition ɗin za a rubuta. Saƙona na biyu shine ina saƙo ga gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Malam Uba Sani, ka sani wannan abin da kaga Wahabiyawa sun shirya siyasa ne, so ake a rusa gwamnatinka. Waɗansu maƙiyan wannan gwamnatin ne suka yi amfani da wannan damar saboda sun ga kana tare da 'yan ɗariƙa, kuma 'yan ɗariƙa su ne majority wanda suka fi yawa a garin Kaduna. To bara sai yadda zai a haɗa ka faɗa da 'yan ɗariƙa, ƙullo wani abu wanda za a yi duk ɗan ɗariƙa ya tsane ka, in zaɓe ya zo a ce ba za a zaɓe ka ba. To ka sani akwai siyasa, duk mai tunani a cikin lamarin nan akwai wani abu da aka shigo da shi na siyasa. To mai girma gwamna, idan har ka biye ma waɗannan matasa masu neman suna wanda sun fito ne don neman suna ba a san su ba, to yana mai tabbatar maka da cewa za a samu matsala a abin da ya shafi harkar siyasar ka a jihar Kaduna. Sannan kuma kirana na gaba shine ku sani ya ku al'umma, wannan bidiyo da kuka an fitar da shi, wallahi al'azim ba da umarnin DG shi ne shi Honorable Tahir Umar Tahir aka fitar da wannan bidiyo ba. Hasali ha'inci ne na Wahabiyawa. Lokacin da ake ɗaukan wannan bidiyo wanda su wannan ofishi na Interfaith sun sa kyamaransu suna ɗauka, Wahabiyawa su ma suka ce za su sa kyamara su ɗauka, amma za su ajiye ne, ba posting zai ba. Amma saboda tsabagen ha'inci live ma suka sa, live suka sa abin a media. To sun ha'inci ma ofishin zaman da aka yi, akwai ha'inci a ciki. Saboda haka muna kira ga ainihin al'umma da ku kwantar da hankalinku. Insha Allahu rabbi sun kawo bidiyo guda 10, za mu kawo guda 100. Amma duk wanda suke ƙoƙarin rubuta petition, to a ɗan dakata yanzu, akwai abubuwan da muke bi ta ƙasa muna bincikawa. Muna buƙatar zaman lafiya a ainihin jihar Kaduna, muna buƙatar kuma zaman lafiya a ainihin Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka wannan takaitaccen saƙo ne. Sannan saƙonmu na ƙarshe, muna kira ga ɗan majalisa Nazir mai wakiltar ɓangaren abin da ya shafi Kawo, wanda mafi yawancin wannan matasan sun fito ne daga gundumar Kawo, wanda ka sani Honorable Nazir, lallai waɗannan mutane za su ɓata maka siyasanka, domin akwai 'yan ɗariƙu masu yawa waɗanda suka zaɓe ka a ɓangaren Kawo, kuma an ga fuskokin mafi yawa daga cikin waɗanda suka kawo wannan petition ɗin 'yan gunduman ka ne. To lallai yana da kyau lallai ka duba wannan lamari kuma ka ainihin yi adalci a matsayin ka kai ma na almajiri mahaddacin Alƙur'ani, wanda kana tare da almajirai, muna ganin ayyukan alkhairi da kai ma kake, Allah ya saka maka da alkhairi. To lallai ka tsaya kai tunani sosai akan abin da ya shafi harkar siyasar ka. In ba a duba abin nan da kyau ba, kai kanka wannan lamari zai taɓa abin da ya shafi harkar siyasar ka. To saboda haka al'umma, ku kwantar da hankalinku, insha Allahu rabbi babu wani abu wanda zai faru da Maulana Shehu Mansur Imam, Allah ya kara masa yadda, in Allah ya so ya yadda. Wassalamu alaikum.